الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رباه صل على النبي محمد أزكى الصلاة وسلما تسليما، بارك عليه وآله مع صحبه والقائمين بنهجه تقويما، وابعثه محمود المقام مكرما، أنت الكريم فزد له تكريما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a yalwan falalansa ya ara mana rayuwa da lafiya, ya ba mu ikon saduwa a cikin wannan rana mai albarka ta Alhamis, wanda za mu ci gaba da karatu a cikin fannin da ya shafi. Mun yi karatu wanda yake karatu mai girma, domin kuwa karatu ne wanda a farkon shi mun karanta abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi aƙida ko abin da zai sanar da kai waɗansu sufofi wanda suka wajaba a cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Zai karantar da kai waɗansu sufofi wanda suke kore kishiyoyinsu a janibin Allah Maɗaukakin sarki, waɗansu sufofi wanda ba zai taɓa yiwuwa ba ne ya zamanto an jingina su ga Allah subhanahu wa ta'ala, mustahilat kenan. Waɗansu daga cikin abin da ya shafi aƙida, wanda shi wannan shine ake ce ma tauhidi. Kun gane ko? Wanda kalman tauhidi da kalman sunna da shi ake amfani ta wani gefen a yaudare mutane akan tauhidin da ya kamata, dan da shi za yi amfani a yaudare ka, a gaya maka cewa a zaman maka da Allah jiki, a ce maka Allah yana wani guri a zaune. Da sunna za a yi amfani da shi a dinga tauye darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da baki. Amma ainihin sunna shine wannan tauhidin da muka karanta na wannan littafi, shine tauhidi. Dama mazhaba biyu ne, akwai na asha'ira, akwai kuma na maturidiyya, wanda duk idan ka cire su duk duniya ba za ka samu wani malami ba mai sunan malami na addinin musulunci. To a ciki mun karanta aƙida, mun karanta ƙa'idoji na sallah. Na ka ce ƙa'idoji na sallah ya shafi su alula da tsarki da sauransu ko? Sannan mun zo muka karanta ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muka karanta aqidatu ahli sunna wal jama'a ko? Wanda zai gaya maka Allah ba zai yiwu yana sama ba, ba zai yiwu yana ƙasa ba, ba zai yiwu yana gabas ko arewa ko da kudu ko abin nan ba. Ba zai yiwu ka ce ka nuna wani guri wai ka ce ga wani guri inda Allah yake. Allah ya fi ƙarfin guri, ya fi ƙarfin zamani, ya fi ƙarfin yaya yake, ya fi ƙarfin ka ce a dama yake ko a hagu, ya duk ya fi ƙarfin wannan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sannan muka karanta waɗansu fa'idoji na azkarai da kuma tahiyya da alqunut da kuma wancan abin nan da aka muka karanta wa idza matal abdu da sauransu. Yau kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana saduwa bayan izini daga malamai, malamanmu kenan ko? To shine nan aka mana izinin mu sanya shi wannan littafi na matn al-akhbari ko mukhtasar akhbari ko matn mukhtasar al-akhbari ko? To kafin mu karanta littafin za mu so mu san wani abu da ya shafi shi mai littafin. Mun gane ko?
Shi ainihin wanda ya rubuta littafin nan na Mukhtasaru a matnu Mukhtasar al-Akhdari, sunansa Abdurrahman. Mun gane ku? Sunan shi Abdurrahman. Cikakken sunansa Abdurrahman bin Muhammad As-Saghir. Mun gane ku? Muhammadu As-Saghir kenan. Bin Muhammad bin Amir Al-Akhbari. Wannan shine cikakken sunan wanda ya rubuta wannan littafin ta Ahalari da muke ji. Laƙabinsa ana mai laƙabi da Al-Akhbari, shine laƙabinsa. Sannan an haife shi shekara na hijira 900, waɗansu su ce da 18, waɗansu su ce da 20. Amma kamar wanda suka ce da 20 ɗin sun ɗan farin jaya. In gane ku? Na hijira kenan. Na kuma miladiya 1512. Sannan kuma ya rasu a shekara ta 983 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A miladiya kuma ya rasu shekara ta 1575. To a nan 900 ko kuma a ce 983, ka cire 920, nawa zai baka? 63. Duk da waɗansu akwai waɗansu wanda suke ganin cewan kaman 50 da wani abu yayi, bai kai 80 ba. To amma dai wanda suka faɗi cewa shekarunsa 80 ɗin nan da wani abu ya fi rinjaye. Mun gane ko? Ya fi rinjaye. Sannan a cikin mazhabobin da yake bi na fiƙihu, yana bin mazhaban Imamuna Malik ne. Mazhaban Imamu Malik yake bi. Sannan garinsa shine nan Aljazair, wani gari da ake ce ma Baskara, nan ne garinsu. Sannan kuma wanda garin nan yana a Algeria ne, Algeria a nan garin yake. Shi a Sheikh Abdulrahman al-Akhdari an haife shi a wannan garin. Sannan ta kasance inda aka haife shi wajen Sharq, gabashi ne a garin shi Algeria. Bayan haka gidansu gida ne nan na ilimi, gida ne na ilimi. To saboda haka za ka ga karatun shi na farko ya yi shi ne a gida. Bayan haka sannan ya tafi zuwa ga neman ilimi zuwa Madinatu Baskar. Mun gane ku? Garin shi da aka haife shi ne Nashra, inda kuma ya tafiya zuwa neman ilimi shine Baskara ɗin, wanda ta kasance wani cibiya ce ta ilimi mai girma, kuma babban cibiya ce ta ilimi ta koyo da koyarwa. Shi ɗin ya karɓi ilimi, ya koyi ilimi daga malamai wanda suke malamai na fiƙihu da malamai na tauhidi da abin da ya shafi ɓangaren nahau da mantiq da usul. Bayan haka ya kasance ya zamanto kamar wani tauraro ne da yake ɓullowa, wanda yake da wani irin yanayi na daban, musamman ma an ce a ɓangaren ilimin mantiki. Sannan bayan haka shi ya kasance yana da har ya kai matakin da yana da wallafe-wallafe a cikin wannan shekarun da ya yi. Tun yana ƙasa shekaru ba mai nisa ba ya fara wallafe-wallafen littattafai. Daga cikin littattafan da ya wallafa akwai As-Sulamul Munawraq In gane ko? Fi ilmil mantiq, sunan ɗaya daga cikin littafan da ya wallafa kenan. Wannan littafin yana bayani ko yana karantar da wannan da ya shafi ilimin mantiki ne, wanda kuma ana amfani da wannan a littafi wanda ya samu karɓuwa har jami'o'i suna amfani da shi ma. Bayan haka akwai Aljauharul Maknun fi Sadafi Thalathatil Funun. Wannan shi kuma littafin yana karantar da abin da ya shafi ɓangaren ilimin balaga ne. Sannan bayan nan akwai dai littattafai, har hatta wannan Akhbarin shi ma shi ya rubuta, kuma yana kan rubuta wannan littafin na Matnul Akhbari, bai kai inda yake so ya tsaya ba, Allah ya karɓi rayuwar shi. Wanda idan Allah ya ara mana rayuwa muka kai ƙarshen littafin, dukanmu za mu tabbatar da cewa bai gama littafin ba. Ya kai babin sahau. Wannan babin sahawun, malamai suka ce idan baka san wannan babin na sahau da Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya sanya a littafin shi na Ahlari ba, to ko shiganka na kamala a bakunta ko a anguwa a ga kamalarka a tura ka gaba, an ce kaka shiga. Kun gane ko? Saboda kun san kirarin da ake mata, malamai suke mata, shine rariya matatan sallah. Daidai gwargwadon dai rikicin da zai faru a sallah, in dai ka san gwargwadon na farko dai abin da ya kawo a muƙaddima, abin da gyaran zuciya ya kawo. Za mu ji idan mun shiga yau abin da zai gyara ma zuciya ya sada ka da Allah. Na biyu, ya shiga bayani akan tsarki duka da nau'o'insu gaba ɗaya. Sannan ya shiga cikin sallan, ya shiga cikin wannan sahau, idan matsala ya faru ga kaza, idan matsala ya faru ga kaza, ya yi amfani da manyan littafai ya zuba hukunce-hukunce. To wanda da ba don Allah ya karɓi rayuwarsu ba, ana tunanin ba a san girman da littafin ma zai yi ba. Littafi ne wanda Allah ya zuba mai albarka. Fannin fiƙihu ne, fiƙihun kuma ala mazhabi Imami Malik, kan mazhaban Imamu Malik, wanda wannan littafin a gari in dai za a samu musulman da suka kai su 100, to zai wuya ka ga ba su san wannan littafin ba, musamman wurin da ake bin mazhaban Malikiya ne. Zai wuya ka ga ba su san littafin mene Ahalari ba. Allah ya zuba ma littafin albarka. Wani littafi ne wanda yake ƙarami a ido, amma kuma a ma'ana da hukunce-hukunce to kuma ya wuce lissafin ƙwaƙwalwa. Mun gane ko? Za mu ji kuma mu ma yanzu karatun za mu yi, musamman idan aka shigo cikin hukunce-hukuncen sallan, shi hikimar da za mu dinga yi. Idan aka ce idan wanda ya rage sallah, ya rage abu a sallah, zai yi sujada ƙabli. To in ka riƙe a kanka, ko da ba sai ka karanta baƙin karatun ba, ka san wannan ilimin. Yadda wanda zai karanta ya faɗa, kai ma ɗin in ka riƙe a ƙwaƙwalwa ka sani. Da haka wani bawan Allah ya zama bijimin malami na duniya. Ina ganin kaman Muhammad bin Munkadir. Shi idan ya je majalisan ilimi ba buɗe littafi yake ba, zama kawai yake yi ya saurara. Duk ku da aka yi ma sai ya naɗe, bai ba taɓa buɗe littafi ba, amma duk abin da aka faɗa sai ya riƙe. Ba yanzu idan an ce abu kaza ya faru a sallah, in abu kaza ya faru ga abin da za a yi, sai ka riƙe. Yadda za a tambayi wanda yake iya karantawan ya faɗa hukuncin, kai ma ai haka za ka faɗa. To don haka kai ka sani, shi ma ya sani. To wannan hikiman shi ake bi. Mutane da yawa za ka ga, musamman shi wannan bawan Allah da wannan ya samu ilimi wanda yake na wuce tunanin mutum. Ya kasance shi yana da wata iriyan baiwa ne ta daban, shi mai littafin nan na Ahalari, a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari. Yana da wata iriyan baiwa, domin daga cikin baiwansa da Allah ya bashi, ya kasance yana cikin malaman da suka tara tsakanin ilimin shari'a da kuma ulumul aql, abin da ya shafi ilimin tauhidi kenan.
In gane ko? Domin ya samu hakan sai ya bashi wani ɗaukaka da daraja a cikin malamai masana ilimoma, har sai da ya zamanto cewa sunan shi inda za a yi magana a ilimin mantiki, to za ka ji an faɗi sunan shi. Za ka ji an faɗi sunan shi. Ana karantar da littattafan shi har yau, ko? Tun daga shi ma za mu karanta. Fi iddatin minal madarisi, a gurare da yawa na makarantu na almajlisul ilmi. Kun gane ko? Almajlis, kasan aka ce majlis, kun ga an ce majlis ana nufin guri da za a zauna, da za a tattauna abin da ya shafi ilimi. Ka gane ai? Mu yanzu nan aka zo aka ce maka majalisi, me ake nufi? Eh, akwai wani abokinmu ya dawo daga Misra ba daɗewa, sai aka yi sanarwa an idar da sallah a masallaci cewa za a yi majalisi a guri kaza, ƙofar gida kaza. Sai ya sammako ya je domin ya zauna a gaba, kujera gaba. Sai ya ji an sa tititum tum tum, sai ya taso ya kama abu. Saboda in aka ji an ce almajlis, to gurin da za a zauna a tattauna ƙadiyoyi, abin da ya shafi ilmoma, abin da ya shafi addini, wanda za a yi munazaran wani abu. Kun gani? To mu yanzu a nan yankin nan in ka ce majalisi, to ba fa mai magana, ka gane ai, wani abun ne ake ɗaukan shi daban. Yawwa, to almajlisul ilmi. Shi yasa ana so in dai baka samun dama ka je gaban malami ka buɗe littafi, baka samun daman waɗansu hanyoyi da zaka samu ilimi, to kar ka yadda majalisul ilimi ya dinga wuce ka, domin ana samun abubuwa da yawa a ciki. Domin za a ga mutum littattafai ne da dama mutum zai binciko shi, wanda zai yi wannan karatun zai yi ƙoƙarin abin da ya shafi wannan matsalan, ya yi ƙoƙari ya binciko wasu abu domin ya faɗe su a amfana. To idan ya zamanto ba ka zuwa makaranta, ba ka halarta wannan majalisar ilimi, abin da ka iya shine zaman majalisa, to rayuwanka fa tana cikin asara. Domin a cikin akwai abin da idan ka je ma gurin Allah, Allah bai karɓan uzuri a kan shi. Da abin da ya zama fardu ainin a kanka, mai wannan littafin, mai sunan shi, wannan na ta'alimi, ta'alimul muta'allim, ya faɗa akwai ilimin da dole ne a kanka, akwai ilimin da ba dole ba ne a kanka. Ba wai ana nufin kowa sai ya yi karatu ya zama malami ba, amma ka yi ilimi, ka dinga bautan ma Allah, ka dinga bauta ma Allah a bisa sani, ba bisa jahilci ba. Mun gane ko? Yanzu misali, likita, in na ji ciwon kai zan yi makaina abu, dole likita ne zai sani ko? In na ji ciwon ciki sauransu. To shi ma ka san maganinka da za ka yi ibada da shi. Farko farko dai abin da ya shafi sallah, tsarki da sauransu, wannan abin da ya zama dole a kanka kai ƙoƙari ka san su. Domin akwai abin da Allah baya karɓan uzurin mutum a kai. Ana so waɗannan abubuwan mutum ya san su, ko? To bayan nan ana karantawa a jami'o'i littattafan shi, musamman ma daga cikin littattafan shi ana karanta su a gurare da yawa. Kun ga aka ce ma fi shimali Ifriqiya. Eh, Afirka duk ga yana littattafan shi da yawa an muna karantawa. Har Azhar ma suna amfani da littafin shi. Gane ko? To wannan shine al-Imam Abdurrahman Al-Akhdari. Sannan kuma shi ɗin ya kasance yana da malamai, ko? Domin duk wani masani da ka gan shi malami to yana da malami, ko ba ka ba? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko? Allah bai yarda ya ɗora wani a kan shi ya zama malamin shi ba. Domin in ya zo ya da'awan annabta za a ce ai malamin nan nashi ya koya mai. Shi yasa dan haka Allah ya kawo shi baya rubutu, baya karatu. Amma kuma duk iya rubutunka da karatunka akwai abin da da yawa ba a sanin su sai a gurin shi, ba a san su ba sai a gurin shi. Shi yasa ake ce mai annabiyul ummi. Idan aka ce ma mutum ummi, in aka ce ma annabi ummi, ɗaukakan daraja ne da girma. Kun gane ko? Da girma a gurin shi. Amma kai yanzu mutum ya buɗe baki ya ce ma ummi, to ya tozarta ka.
Domin abin da yake nufi kai jahili ne. To a ce kai baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba, me ake nufi dan Allah? Jahili kawai ake nufi. To shi abin da ake nufi babu wani mahaluki da ya isa a ce ya karantar da shi ma. Allah shi yake karantar da shi, ko ba haka ba? Shi yasa ya zama to basirun bi sirril gaibi qabla kiyanihi, inji wannan ko Alfazazi. To wannan kenan. To yana daga cikin malaman shi, shi a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, akwai mahaifinsa. Gane? To tarin lokacin kaga an ce mutum an haife shi a gidan malamai, to ai ba ma sai ka tambaya ba. Karatun shi zaka ga wani na wani duka ma. Akwai malamin malaminmu a Sheikh Abdullahi Uwaisu Kano. In gane ko? Malam Allah ya aje baiwa a gurin nan. Ruwan ilimi dai Allah ya aje a wurin bawa Allah. To shi malam ya ce min duka karatun shi a wajen mahaifin shi yayi. Fannonin da suke ba mutane wahala shi nan sai Allah ya sare mai. Kuma duk fannin da ya riƙe zaka ce nan kawai ya iya. Malam ka ga yadda ake ma ilimi hidima. Manyan farfesoshi da daktoci kaga yadda suke zuwa su gurfana. Eh? Bayan Allah malam Allah ya buɗe. Allah ya ba mu albarkacinsu. To haka haka da aka gani. To daga cikin malaman shi wanda ya yi karatu a wajen mahaifin shi, a Sheikh Muhammadu Sagir. Ya fara ilimi na hisabi a gurin shi, mabadi wal fara'id. Mun gane ko? Domin ya kasance yana da wani gurbi mai girma wajen tarbiyyantar da Sheikh Abdulrahman da kuma ilmantar da shi. Sannan akwai akuhul akbar, babban yayan shi, Sheikh Ahmad bin Muhammad Sagir. Shi ma ɗin ya yi karatu a Sheikh Abdulrahman Akhdari, ya yi karatu a wajen yayan shi a Sheikh Ahmad bin Muhammad As-Sagir. Muhammad As-Sagir ɗin mahaifinsu ne, yayan nashi kuma sunan shi wane? Ahmad. To ya yi karatu a gurin shi, ya yi karatun ilimin fiqh da ilimin mantiki da ilimin bayan, wani fanni ne, wani gefe ne daga cikin ilimin balaga. Mun gane ku? Ya yi wannan a gurin shi. Sannan akwai a Sheikh Abu Abdullahi Muhammad bin Ali Al-Kharubi, shi ma ya yi karatu a wajensa, ya yi karatu a wajen shi. Shi ya kasance masanin fiƙihu ne, sannan kuma sufi ne. Mun gane ko? Sufi ne, shi yana Libya ne. Amma ya rayu a Jazair ɗin. Ya anshi ma har ya ansi ilimin ɗariƙan Shazaliya a gurinsa. Sannan daga cikin malaman shi akwai a Sheikh Abdulrahman bin Al-Qarun Ahmad. To akwai shi ma ɗin wannan malaminsa ne. Sannan akwai a Sheikh Umar bin Muhammad Al-Kumat, shi ma ɗin malamin shi ne, yana ɗaya daga cikin malaman shi wanda lokacin da ya tafi Ƙustanɗaniya ya yi karatu a gurin shi. Mun gane ko? Sannan akwai Abu Abdullahi Al-Qaljani, shi ma ya karatu a wajen shi. Wannan daga cikin malama a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ne. Sannan ba a kamo sunayen waɗansu daga cikin ɗalibai, ya karantar da ɗalibai da dama a majalis na ilimi da makarantu haka da sauransu. Mun gane ku? Sannan bayan nan shi rayuwan shi ta kasance, ya kasance mutum ne mai tsantseni ne ake cewa ko? Mai tsantseni ɗin nan yana ɗaya daga cikin abin da ake son malamai su kasance da shi. Duk ka zama kana malami, ka zama yaron ɗan siyasa. Ka zama kana malami na addini, ka zama yaron wani mai mulki ko abin nan, haka yadda. Kar ka duba kanka, ka duba abin da Allah ya baka na siffar ilimi. Siffa ce wanda ba kowa yake Allah yake ba ba. Siffan ilimi ɗaya ne daga cikin siffofin Allah Allah ya baka, to ko dan wannan kakkaje kana zubar da mutuncin ilimi. Ba wai ana nufin kai girman kai ba, amma kai abin da ilimi zai kaskanta. Ko? Domin ba ga yanan ba a can ma wancan ayan? Yahsibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimihum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Waɗancan sabon na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba su da shi, amma ba za ka taɓa cewa ba su da shi ba, saboda ba su buɗe baki su roƙe ka ba, suna da wadatan zuci. Ya sibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, saboda tsabar kamewa, baka sani ba za ka ce masu hali ne. To haka ake so mutum ya zama, ba ya zama yaron 'yan siyasa kai ta bambaɗanci wajen 'yan siyasa ba, kana zubar da darajar ilimi, amana da Allah ya baka. Eh, mutum ya ta amfani da jama'an shi yana zubar da darajar ilimi gurin ɗan siyasa. Wannan zubar da mutunci ilimi ne, kuma sai Allah ya tambaye mutum. In gane ku? To wannan daga ciki kenan. Sannan daga cikin littafan shi akwai Al-Aqdul Jauhari. Daga cikin littattafan da za a iya samun kai wannan tarihinsa, tarjaman shi a Sheikh Abdurrahman, akwai Al-Aqdul Jauhari fi ta'rif bil Qutbi Sheikh Sayyidi Abdurrahman Al-Akhdari. Akwai wannan daga cikin littafan da za a iya samun abun nan ɗin shi na tarjaman shi kenan, da kuma dai waɗansu littafan wanda suke daga baya. Bayan nan, wai da na so mu ɗan taɓa littafin, lokaci ya ƙure mana. Don Allah ya kai mu da rai da lafiya sai mu shiga kan gaban littafin insha Allah, mu ji abubuwan da ya zuba mana a ciki. Fata Allah Ubangiji ya datar da mu, ya sa mu fara karanta wannan littafi a sa'a, ya amfane mu da abin da za mu ji a cikinsa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.